أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aya na nawa?
بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Gaskiya.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله وبركاته.
Yau muna 21 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da lokacin watan Ramadan, kuma safiya karatu na masu kula da nauyin shirye-shiryen karatu don a zauna lafiya a yi shiru banda hargowa. Akwai Nisa'u Sunna, akwai 'yan agaji daga birnin Jos, gingima-gingiman 'yan agaji. Allah ya muku albarka.
آمين.
Da jami'an tsaro na farin kaya da jami'ai tsaro wanda kuna ganin su suna nan a waje, da kuma masu hankali da masu son Alƙur'ani da masu son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina son ma'aikin Allah, kuma kuna son ma'aikin Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Ka ce, Kul ka ce da su, wato in kuntum, in kun kasance, tuhibbuna, wato kuna son Allah, to ku wato ku so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To gashi muna karatu a cikin Suratul Isra, har muka zo muka faɗa cewa ƙur'ani ke da magani, wato baka samun ka ce a baka maganin gulma a asibiti, babu, ba a samu. Ko a baka maganin hasada, babu asibitin da za su baka. Iyaka su yi maka allura na bacci ko su sa maka drip ka dinga vibration, ko su sa maka, ko su sa miki drip na naƙuda, amma babu maganan drip da za a sa na gulma ko hasada ko ƙarya. Ka je likitoci ka ce, don Allah likita ina so a duba ni ina da ƙarya. Babu, ko ba ka ba? To yanzu kai tsaye gashi nan a Isra'i ga inda muka tashi. Kace me?
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Mun ji shi.
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah ya ce baya ƙaran azalumai da komai wato sai dai asara wannan Alƙur'ani.
وإذا أنعمنا على الإنسان.
Allah ya ce duk lokacin da muka yi ma ɗan adam ni'ima,
أعرض ونعى بجانبه.
sai ɗan adam ya karkatar da kanshi ya manta da ni'iman da Allah ya bashi.
وإذا مسه الشر.
Amma in wani wato sharri ya samu ɗan adam,
كان يئوسا.
sai gashi na yana ɗebe tsammani daga rahaman Allah.
قل كل يعمل على شاكلته.
Ka ce Ku Ƙureshawan Makka, ku ci gaba da aikata aikin da za ku aikata a kan bautan gumakanku. Duk yadda zan yi na kira ku ni Annabi Muhammad ba ku yadda ba, to ku je ku ci gaba da aikata bautanku a hanyar wato gumakan nan, ku je ku ci gaba da kiransu.
فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Da ni da ku Amr bin Hisham, Umayyatu bin Khalaf, An-Nadr bin Haris da sauran manya-manyan Qurayshawa da kuke faɗa da ni, Allah ya san waye yake kan hanyar shari'a.
ويسألونك عن الروح.
Ba kun zo kuna tambayan Annabi Muhammad ba, wa yas'alunaka suna tambayanka an ruhi gami da numfashi wanda yake raya gangan jiki. Daga wannan numfashin ya daina sai ɓeyacca ayya debbo wane o maayi, gorko wane o maayi, mallum wane maayi, Alaramma wane maayi, sukajo wane maayi, korijo wane maayi. Daga nan in an cire ran nan wanda yake raya gangan jiki, to daga nan sai a ce wane mijinta ya mutu, ko wance ta mutu, ko Alaramma ya mutu, ko malam ya mutu. Wannan ruhin da yake raya gangan jiki shine ɗan adam yake sakata yake walawa. Daga zaran an cire wannan ruhin, ko a bacci, ko a tafiya, ko a hatsari, ko a ruwa, idan ya sa aka cire a ruwa ya yi shahada, ƙaramar shahada. Idan ta yi sa'a lokacin da ta zo aihuwa tana naƙuda, tana subhanallah, la ilaha illallah, tana jin ƙafanta ɗaya a lahira ɗaya a duniya, tana jin wannan naƙudan kamar za a cire ranta. Da ba don ‘ya'ya, da ba don ana mantar da mata mafi yawa naƙuda ba, da mata ba za su aihu ba. Ka je labor room inda mata suke naƙuda a asibiti, wallahi in ka ji inda suke kuka sai ka ji tausayinsu. Wata ta yi kuka ta ce yare kala-kala, yare kala-kala za ta yi ta yi. Amma yaran nan an haife ku ba ku da hankali, za ku duba ku ji tausayinta ba, ruwa wannan ba za ku ɗibo mata ba, belle shara da tsintsiyan zabori, ku ɗan share kwata-kwata sharan da baya wuce minti 15 ko minti 30 kun gama shara, kun samu albarka a hannun iyayenku. Amma ku yi wannan naƙudan, ke da ba kya tausayin jatumarki, to muna roƙon Allah ke ma Allah ya gwada miki naƙudan ki ji, idan da daɗi ki ji. Amma ba daidai ba ne kuna kallon iyaye mata kuna barinsa suna wahala, amma Allah sai ya mantar da su. Gobe sai ka ga wata mace kuma Allah ya sake bata. To shine Allah yake cewa kana da magana.
ووصينا الإنسان بوالديه.
Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam cewa ya kyautata ma iyayensa guda biyu.
حملته أمه وهنا على وهن.
Musamman jatumarsa ta mace ta ɗauke shi a cikin cikinta yana ci yana sha rauni bisa rauni.
وفصاله في عامين.
Kuma ta rene shi wato fi amaini, wato shekaru guda 2.
أن اشكر لي ولوالديك.
Ko ka gode mini in ji Allah ya ce, kuma ka sake gode ma iyayenka.
إلي المصير.
Domin makoma gare ni ni Ubangiji yake.
ويسألونك عن الروح.
Suna tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan rai da yake raya gangan jiki menene, a ina ran yake?
قل الروح من أمر ربي.
Allah ya ce al'amarin rai, al'amarin numfashi yana wajen Allah.
وما أوتيتم من العلم إلا
Qalila. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Kai, pharmacology, gynecology, scientist lab, waɗannan mutanen da kuke gani saboda kun ƙware wajen scientist, Allah yana cewa ni Ubangiji ban ba ku daga ilimi ba sai kaɗan.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ba mu ba ku daga ilimi ba. Allah ya ce kowane irin ilimi ne, ko physics, chemistry, biology da ainihin astronomy da ilimin lugha da ilimin tajawidi da ilimin tafsirin Ƙur'ani da ilimin hadisi da ilimin fiqh da ilimin mantiq da ilimi wanda ka iya ganowa ma ba har yanzu wani ilimin ma bai bayyana ba. To Allah ya ce duka.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah ya ce ba mu ba ku daga ilimi ba wato sai ɗan ƙanƙani, in ji Allah.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك.
Allah ya ce in na ga dama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in tafiyar da abin da aka baka ɗin nan, wato Alƙur'ani, in tafiyar da shi.
ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Sa'an nan ba ka taɓa samun wani wanda zai zama ya lamuni ya dawo da shi, babu. Tsaya in yi bayani.
نعم.
Wannan mutumi wanda ake kira Annadar bin Haris, wa sunan shi? Annadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt shine jatuman Sayyidina Usman bayan baban Sayyidina Usman ya rasu. Usman bin Affan, idan ka je Madina ka ce a nuna maka akwai five star hotel wanda ake saukar da baƙi da suka zo ai umra ko haji, ko ka kuma ka je a nuna maka Bi'ir Ruma, wani rijiya wanda kaf ba Yahude ne yake da rijiyan. Sai ba Yahudin in musulmai za su ɗiba ruwa wanda suka yi hijira suka je Madina, wanda suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ruwan akwai daɗi, amma kuma sai madadin ruwan sai dinga sayar musu da tsada. Sai ma'aikin Allah, hannu mai albarka, baki mai albarka, mai magana da wato da wahayi.
وما ينطق عن الهوى.
Baya magana sai da wahayin Allah.
إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce in kuma za mu yi wahayi, yuha, mu muke mishi wahayin, wato shine Jibril.
علمه شديد القوى.
Allamahu, shi Ubangiji ya sanar da shi, shadidul, wato Jibril, kuwa mai tsananin ƙarfi, mai fiffike 600, yana nan kala-kala, blue, kore, green, kuma ya buɗe fiffike sai ya rufe sama. Wannan Jibril kenan. Don haka Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Sai suka ce to yanzu abin da yake ciki, mu je mu tura ma Yahudawa, mu tura ma Yahudawa, mu mishi tambaya ta tu'annati ƙurel. Ko malami ne ba a so ka mishi tambaya na ƙurel don ka ƙure shi, balle ka yi tambaya ma Annabin Muhammad. Daga cikin tambayoyi da suke mishi na ƙurel, suka zo suka ce mishi ran nan, sai suka ce mishi idan kai Rasulullahi ne, Allah ya aiko ka kamar yadda kake faɗa, wannan wata shine marenin danga. Scientists sun fi rena mata danga, tana da saurin zuwa. In suka saka kumbo Apollo, in aka shirya, idan ka ji kuɗin da ake kashewa kafin kumbo Apollo nan a harba shi fa, in an ba ma ƙasa fa, ƙasa za ta ƙara arziki. Dalan biliyoyin kuɗi ne ake kashewa kafin nan a culla ta ta tafi Ta lula ta tafi duniyan wata, a je a yi bincike ta ilimi a zo. Saman nan da kuke ganin akwai taurari wanda aka harba shi na ainihin agriculture, wato abun nan tauraron ɗan adam shine yake ba su bayanai. Akwai tauraro, ba wannan tauraron da kuke gani da Zara da Sumbula da Murika, small dog, big dog, kalbu sagir, kalbul kabir, waɗannan taurari da suke sama da kuke ganin su nan, to akwai na ɗan adam, akwai na me? Akwai na ɗan adam. Akwai taurarin da aka saka likitoci ne, na likitoci ne kawai, yana ba su labari akan abubuwan lafiya, health. Akwai taurari da aka saka yana ba da sirri na tsaro, tsaron ƙasa. Shi an harba shi yana sararin samaniya, yana aje a sararin samaniya. Akwai taurari da aka harba shi yana nan yana ba da bayanai wanda ake so na na'uranku na kai komo, wannan wayoyi da Allah ya rantse ya ce kafin, saboda yana sama, sai ya ce wasama izatil hubuk.
والسماء ذات الحبك.
Allah ya ce ina rantsuwa wasama, ina rantsuwa da sama, izatil hubuk, sama ma'abociya hanya. Idan na ce kai, ta ina ne wannan murya ya tafi sirr, ya tafi har kaje kaji, hanya ne Ubangiji ya masa. Kun gane? A sama akwai hanyar jirgin sama, a sama akwai hanyar murya, a sama akwai hanyar tsuntsaye, a sama. Wannan sama da kuke gani, idan muka zo muka samu ayan da yake magana a sama, zan baje ku ji, mu baje duniyan ilimi na manyan malamai sun riga sun yi rubutu tuni. Ni kawai zan bi ne in karanta muku ku ji yadda aka yi kacance na sama. Kai, bari muku bayani ma kaɗan, ku tambaye mutane su gaya muku. Wannan sama da kuke gani, saman sararin samaniya na Najeriya, idan ba ta shiri da wata ƙasa, ba wata jirgin da ta isa ta zo ta keta sama sararin samaniya na Najeriya. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ƙasa ba ta shiri da ƙasa, ba jirgi na da kunne guda biyu ba dogaye, ɗaya ta can ɗaya ta nan ba, wannan kunnen, to wannan kunnen a sararin samaniya an raba shi. Idan ba ta shiri da ƙasa, wannan kunnen in ya shiga cikin yankin wani ƙasa a sararin samaniya, amfanin sojojin sama kenan, Air Force, sai su tashi da jirgi, sai su je su nemo, sai sun koro jirgin nan ta zo sun ji bayanai. A kan teku, wannan teku ɗin nan an raba shi, Turawa sun raba tekun. Akwai iyakan Najeriya, akwai iyakan Benin Republic, akwai iyakan Cameroon, akwai iyakan Niger, akwai iyakan duk ƙasashen yankin Sahel, ko kuma ƙasashe da suke yanzu. Inda muku tambaya 'yan zamani, ɗalibai nake tambaya, ƙasashen da suka kewaye mu wanda mafi yawansu duka Faransai ne. Cameroon, a takbir! Cameroon Faransai ne, Niger Faransai ne. Kun gane ko? Saboda haka to sai suka ce wannan mu ƙasanmu na je kai, bari canja ta salon nan dan ina ga ba za ku gane abin da an rama ba ni Ƙur'ani in ji wani abu.
إلا رحمة من ربك.
Allah ya ce
إلا رحمة من ربك.
Wannan rahama ce daga Ubangiji.
إن فضله كان عليك كبيرا.
Lallai falalan Ubangiji ya kasance a gare ka mai girma ne, in ji Allah.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن.
Ka ce Ashe akwai bayanin da muke yi. An-Nadr bin Haris, Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, aka tura su, aka ce to ku je wajen Yahudawa da suke Kaibar, ko Yahudawa Banu Kainuqan, ko Yahudawa Banu Nadir. Waɗannan Yahudawa tun lokacin da aka kacancana Hitler, lokacin da ya matsa, ko kuma lokacin da a Annabi Sulaimana bayan ya rasu, ɗan shi ya karɓa kujeran. To da ya taho, sai su mutane sai suka ce ai ba ɗan Annabi Sulaimana ya kamata ya karɓi Wato ya karɓi mulkin wato Kudus ba, ba shi ya kamata ba. To tun da haka ne, abin da ya kamata ba su yadda ba, sai suka tada rikici. To da suka tada rikici, waɗansu suka koma, waɗansu suka gudu can, waɗansu suka gudu can. To yadda shi malaman tarihi marubuta suka ce, to Yahudawa daga nan sai suka gargado, sai suka zo Madina, sai suka zauna. Da suka zauna a Madina suka ce tayo wala Allah a haifi Annabi Muhammad daga cikin zuri'ansu, daga ciki a ce Yahudawa, tunda in ka cire Larabawa guda biyar, duka sauran Bani Isra'ila sun fi yawa da yawan annabawa. In ka cire Annabi Salihu, Annabi Hudu, Annabi Shaibu, Annabi Ismail, huɗu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine su ne Larabawa, sauran duka Bani Isra'ila ne.
وإذ قال موسى لقومه.
Mafi yawa. Gaya musu mana lokacin da Annabi Musa ya gaya ma mutanensa.
اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku tuna ni'iman da Ubangiji ya yi muku a gare ku.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم
Muluka.
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Alamin. Ga wannan ayan shine ya tabbatar mana cewa mafi yawan mutane, mafi yawan annabawa daga cikin Bani Isra'ila ne. Gashi nan ayan shine ayan da Allah mai ja. Don haka sauran waɗannan guda biyar ne kawai annabawa Larabawa, guda biyar. Don haka su Yahudawa ma ba su yi rubutu da yawa ba, ba su ma yarda da manzan Allah ba saboda hasada. Gashi nan an faɗa amma ba su damu ba. Isa ɗan na Maryamu ma ba su yarda da shi ba, kaɗan ne suka yarda da shi, su ba su yarda da shi duka, waɗansu dukansu ba su yarda da su ba. To shine Allah yake ba da bayani, yake cewa waɗannan Annadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, sai aka ce to ku kuna da baki kuma kuna gaba da Annabi Muhammadu, ku ne za ku je ku yi tambaya da za a zo a tutse shi. In Rasulullahi ne akwai amsoshi da zai gane, idan ba Rasulullahi ba kuma ba zai taba ganewa ba. Kuma ai za mu yi monitoring shi, wato za mu kula da shi ba inda ya je, balle mu ga wani ya koya masa wani kalma ko an koya masa wani karatu. Don haka ku je ku tambaya. Shikenan sai suka tashi tiriyan tiriyan suka zo suka samu Yahudawa, suka gaisa da Yahudawa. To mu fa kun san ba ma bin Muhammadu, kuma mu ma kuma mun san ba wai kuna tare ba, amma ku kuna da littattafanku, me za ku gaya mana abin da za mu je mu tambaye shi mu ƙure shi ya kasa ba mu amsa? Sai Yahudawa suka ce eh to irin wannan ba a ƙure su, amma ga assignment. Idan annabi ne zai ba ku labari akan Zirƙarnaini, idan annabi ne in kun tambaye shi akan Zirƙarnaini zai ba ku labari. Ku sake tambayan shi ku ce mutanen Ashabul Kafin nan, domin a littafinsa babu labarin. Ku tambaye shi lokacin ne za a fara labarin. Ku tambaye shi Ashabul Kafin nan wane ne Ashabul Kahfi, in annabi ne zai ba ku labari. Sa'annan tambaya na uku, ku tambaye shi a ina ne rai yake a jikin ɗan adam. To shine ga tambayan da suka fara. Wannan su ne suka zo sai suka dawo Makka. Da suka dawo Makka sai suka ce to za su tambaye Annabi Muhammad. To gashi tambayan, wa yas'alunaka an Zirqarnain.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Wa yas'alunaka, suna tambayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Zirqarnain, gami da Zirqarnain. Zirqarnain saboda yana da wani crown, kambi na sarauta. Duk wanda ya haddace Alqur'ani ko ta haddace Alqur'ani, gobe kiyama in an yi busa tashin alkiyama, a falfajiyar tashin alkiyama ko kuma a farfajiyar tashin alkiyama, za a ganta da kambi na sarauta, wato kambi na sarautar masu karanta Alkur'ani, wato wani crown za a saka. To shi Zirƙarnaini yana da wani irin ƙaho ne na gold wanda yake sakawa, yana da ƙaho kunne guda biyu, shi yasa ake cewa Zirƙarnaini. Kuna ganewa ko? To amma ku Ƙuraishawa ku tambaye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam An Zulƙarnaini, wane ne Zulƙarnaini?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce To ga suna suna gaban manzon Allah, sun zo sun danna tambayan Muhammadu Rasulullah, wane ne Zulƙarnaini? Sai manzon Allah ya shuru kawai, sai Jibril ya sauko. Sai ga Jibril, ka san in Jibril din yana saukowa manzon Allah zai gan shi, amma su ba za su gan shi ba. Amma Sayyidina Umar ya ce za ku ji kukan wani abu, muna jin kukan kaman kukan zuma, za mu ji shi yana haka. To sai mu ga goshin manzon Allah yana zufa, sai mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana makyarkata haka, yana kaman sanyi yake ji. Nana shi ta ce akwai lokacin da ake wahayi na ji nauyinsa ya ƙaru a jikina, saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aga yana karkata, sai aga yana shiru, sai aga manzon Allah kawai shikenan can in ya gama bashi wahayin shikenan sai ya tashi. In ya tashi ya tafi kawai sai manzon Allah sai ya faɗa abun mamaki, sai ya faɗa. To da ya zo suna kewaye da manzon Allah kawai sai manzon Allah ya ce ku ƙyale, zan karanta muku labarin Zulƙarnaini. Suka ce ƙarya yake yi, inda Muhammadu Rasulullahi ne da Rasulullahi ne da ya baku labarin Zulƙarnaini, ƙarya yake bai sani ba.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce Da sannu za mu baka labarin Zulƙarnaini. In dai Zulƙarnaini ne Ƙur'ani ya zo da labari in detail, babu littafin da ya zo da labarin da ya zo da Zulƙarnaini original labari daga farko har ƙarshe kaman littafin Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani shine ya zo da shi. Idan muna maimaita wannan yawan adadin surori na Alƙur'ani, idan aka ja zamani nan gaba za ku ga suna sakewa a intanet, za su ce muku surorin Alƙur'ani 70 ne. Shi yasa muke gaya muku ɗalibai ku ƙara haddacewa. Allah ya muku albarka.
آمين.
Me ya faru?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Ka ce Da sannu za mu laburta maka labarin, in dai Zulƙarnaini ne su saurara su ji labarin.
إنا مكنا له في الأرض.
Lalle mu muka hore mishi wato tafiya a bayan ƙasa.
وآتيناه من كل شيء
Sababa. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mun bashi dukkan abin da mai mulki yake buƙata, mun bashi wato sababi na tafiya, sababi lawul masharik, mun buɗa mishi duk inda yake so ya nausa sai ya nausa ya tafi, ba abin da yake tare shi. Idan ya danno gari ko in ya danno alƙariya, yana tafiya da sojoji miliyoyi, yana tafiya da su, ga ƙarfin soje, ga ƙarfin arziki, ga ƙarfin basira, ga ƙarfin kuma wato kaifin hankali. Idan ya danno ya same ku, in ya same ku kuna bautan Allah sai ya wuce ya muku lalle marhabin, ya sa muku albarka ya wuce. Amma in ya same ku kuna bautan gumaka sai ya ɗauko waziri sai ya dasa. In ya dasa waziri ya ce koya musu addini, ni na wuce, sai ya wuce. Haka yake yin tafiya. Zulƙarnaini yake nausawa, yake tafiya duniya duniya ta ko'ina. Ga labarin briefly.
فأتبع سببا.
Mun ji shi.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس.
Har Zulƙarnaini wato ya je wato inda rana ke hudowa.
وجدها تغرب في عين حمئة.
To kaga yanzu in muka ce za mu yi labarin zai cinye labarin. Zulƙarnaini mun yi labarin shi a kafi, saboda haka bari mu bari. Sai suka sake yanzu Annadur bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, yanzu gashi suka ce ai Yahudawa sun ce mu tambaye shi waɗannan samari da suka gudu da imanin, sannan mu tambaye su in dai Allah ne, in manzon Allah gaskiya ne zai ba da labarin, amma in bai ba da labarin ba ƙarya yake, ba manzon Allah ba ne. To sai suka zo sai suka ce to mun ji ga wannan tambaya na biyu, menene?
نحن نقص عليك نبأهم بالحق.
Wannan labarin da suke so Yahudawa ko Qurayshawa da suke so na Makka don a ƙure ka, nanu Allah ya ce mu ne usulubul azma, mu ne muka fi cancanta mu laburta maka labarin wannan Ashabul Kahfi ɗin nan bil haqqi, da gaskiya, in ji Allah.
إنهم فتية آمنوا بربهم.
Lalle waɗannan samari ne amanu sun yi imani bi rabbihim da ubangijinsu.
وزدناهم
Huda.
Wa zidnahum huda, sai muka ƙara musu shari'a, wato sai suka zama shiryayyu.
وربطنا على قلوبهم.
Sai muka kame a cikin zukatansu.
إذ قاموا فقالوا ربنا.
Sanda suka tsaya gaban sarki Daƙayarusu Rumi.
فقالوا ربنا.
Suka ce Ubangijinmu Allah.
رب السماوات والأرض.
Shine Ubangijin sammai da ƙasai.
لن ندعو من دونه إلها.
Mu ba za mu kira wani koma bayan Allah ba har abada.
لقد قلنا إذا شططا.
Zan shaɓaɓa. Wannan ku je Suratul Kahfi za ku samu labarin Suratul Kahfi. Wacce take karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, ba ita ba balbalin bala'i na Dujal, ba ita ba balbalin tashin alkiyama wanda za ta ji musiba zai same ta. Manzon Allah ya ce a azamul musiba, mafi girman musiba, ya ce a azamul musiba a dujjal. Yana da ido ɗaya, a goshin shi an rubuta kafiri da larabci, sannan ido ɗayan yana shafe ne shaf. Kar ku ce wai kamar ya liƙe ne ko an rufe idon. A social media na ga wani yana faɗan magana ko gaskiya ne ko wasa, wai ya kwanta a masallaci yana bacci, wani ya yi haka yana bacci da bakinsa, kawai wani zo zuba mishi sofa gulu. Wallahi mutane ba su da kirki. Wallahi. Allah mutane ba su da kirki. Zai da Allah. Super glue. Kai, amma wannan bai kyauta ba wallahi. Super glue ba. Ya, kai, amma shi ma yana da ƙoƙari. Ya matsa super glue nan gaba ɗaya sanda ya karar da wato super glue guda ɗaya kuma mai kyau, ya matsa mishi, ya matsa, aka wanke bakin nan da fetur. An sha ruwa amma bakin nan bata budu ba.
إنا لله.
Wallahi ya matsa. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kace me?
قل لئن اجتمعت الإنس والجن.
Kace yanzu idan kun taru aljannu da mutane kuka yi samina kuka haɗu, aljannu su kawo iliminsu, a ƙureshawan Makka su kawo iliminsu. Larabawa suna da fasaha, Larabawa fasaha mislihi, suna da fasaha, suna da basira, suna da wayo. Saboda haka Allah ya ce to ku je ku tara Larabawa, ku tara aljannu, ku zo ku yi samina. Ga abin da muke so ku kawo. Muna kawo labarin Zirƙarnaini a Ƙur'ani, muna kawo labarin rai a Ƙur'ani, muna kawo labari wato numfashi wa Ashabul Kahfi a Alƙur'ani. Kuna cewa Muhammadu ikitra Alƙur'ani nafsi, kiro Alƙur'ani da kanshi. To ga assignment ya ku Larabawa, ba ana magana da baƙaƙen fata ba ne fa yanzu. Wannan Larabawa ne aka yi wannan betting ko aka yi wannan tun zamanin manzon Allah shekara 1000 da wani abu aka yi wannan takara. Allah ya ce ku je da aljannu da ka ce
قل لئن اجتمعت الإنس والجن.
aljannu da mutane ku je ku kawo aljannu su ba da basira, su ba da duka iliminsu, mutane su ba da duka iliminsu,
على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
don su zo da irin wannan littafin Alƙur'ani mai surori 114.
لا يأتون بمثله.
Allah ya ce wallahi ba za su iya zuwa da irin wannan ƙur'ani ba.
ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Zahira. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Wato in suka zo sai mutane su ce aljannu wani ilimi za ku ba mu akan mu kawo ayan Qur'ani? Mutane su ce aljannu ku ba mu ilimi. Aljannu ma su ce ma mutane ku ba mu ilimi. A haɗa na aljannu a haɗa na mutane, a ce a kawo irin wannan Qur'ani. Ya ce wallahi la
لا يأتون بمثله.
Allah ya ce wallahi har abada abidina ba za ku iya kawo irin wannan Qur'ani.
ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Zahira. Ko da shashi da shashi za su yi taimakekeniya ba juna, Allah ya ce ba za su iya ba. Wannan Alƙur'ani gagara ba ne. Bari muku wani abu ku gani a Alƙur'anin nan. Wallahi duk ƙwarewanka a Alƙur'ani akwai makanikanta, akwai wanda suka ƙware a Ƙur'ani. Tambaya kawai za su yi maka. Airan nan ina ba ma masu haddan Alƙur'ani satan amsa. Ba na bayar ba, na ce gafarallahu Muhammadu wa Yusuf Ko? Gafarallahu Muhammadul Hajji wa Yusuf. Wannan wato abun nan ne, wato kimiyya ne wanda za a yi ka samu haddan Alƙur'ani da sauƙi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Bari mu bar wannan bayani, bari mu dawo kan wannan. Yanzu kawo Alƙur'ani an tambaya tun zamanin manzon Allah. An gane cewa ƙur'anin nan ba daga wani ba ne, daga Allah ne. Ba daga wani ba ne, daga Allah ne. An ce a kawo ƙur'anin, Larabawa su zo su yi, akwai kasuwa, wato abun nan, kasuwan waƙa. Idan mun je umra da waɗansu, zan nuna muku location, ku tambaye ni. Zan nuna muku location kasuwan, inda da kasuwan da suke yi, map ɗin geography zan kwatanta muku, amma yanzu manya-manyan hotel ne a wurin. Manya-manyan hotel. To a wurin kasuwan ne idan an maka zambo, in an zage ka, ko an maka yarfe, ko an maka ƙage, ko an miki ƙage, ko an ma manzon Allah ƙage, a wajen ake zuwa sai a zuba waƙan. In an zuba sai 'yan ƙauye su ɗauka, 'yan birni su ɗauka, 'yan ina a ɗauka, sai a yi ta labarin da waƙa. To sai suka ga wannan Alƙur'anin babu wanda zai iya yi, sai Shuja bintu Shaitan. An ce an kira ta Shuja bintu Shaitan, ta ce ita annabiya ne. In ba hijaju ke ya zaki ce ke annabiya ne? Ta ce eh mana, ni ma ana mini wahayi. Wahayi me ake miki? Ta ce ana mini wahayi yadda aka ma Muhammadu, ni ma an mini wahayi. To me zaki gwada mana na wahayi? Musailamatul Kazzab, wanda Khalid bin Walid shine ya kashe shi a ƙarƙashin jagorancin Saidina Abubakar. Saboda ya ce ni annabi ne, sai ta ce masa ni annabiya ne. Sai aka ce mata ai annabiya ina wahayinta? Sai ta ce ni ana kira na Shuja. Shuja ɗin saboda tana yin saja'u a karatu, Ƙur'ani yake zuwa da saja'u. Sai ta fara yin waƙa, ta yi tana rerawa, tana zuwa da Ƙur'ani, ita ma wai kamar yadda Ƙur'ani yake sauka haka yake sauka. Amma kun san abin da suka yi daga ƙarshe? Inda za ka gane ƙarya, sai ya ce to yanzu ki zo mu yi alliance, mu haɗu, mu haɗa kai don mu yaƙi su Saidina Abubakar. Mu yaƙe su, mu ce kuma ba za mu ba da zakka ba. Idan muka yaƙe shi mu yi. Sai ya ce mata to yanzu nawa sadakinki? Sai suka tara mabiyansu, kuma suna da followers, suna da mabiya. Sai suka gaya ma mabiyansu, kuma suna da sojoji. Sai suka gaya ma mabiyansu, a mun yi sadaki da Shuja bintu Shaitan, na ba ta sadaki, sadaki mun cire sallar la'asar da aka dinga ihu ana murna, wai ai kai mutane na suna yanka abin da suka ga dama. Kuma duk da haka akwai followers ba, suna bin su. Yanzu hakan nan in kana so ka gane alamomin ƙarshen zamani, yanzu kana komawa ɗaki, kana komawa ɗaki, in ka samu waɗansu mutane guda 20 suka kewaye ka, suka ce ab, ai wannan daga Allah wahayi ake masa annabi, na rantse da Allah sai kaga mutane daga 10, 20, wata rana zaka ga ƙasashe ƙasashe kawai ana maka mubaya. Ƙasashe ƙasashe ana maka mubaya. Wani ma in aka ga dama ma, in suna so su ɓatar da mutane ma, a cikin mutane sai a ce kai ma mutum ne ba, sai a ce ka ce, sai su zo su ƴan koren. Daman ƴan kore su suke kuru ta gunki, ƴan kore su suke kuru ta mutum su ce annabi ne, sai su ce ai baya cin abinci, ai annabi ne baya cin abinci, kuma ƙarya ne, yana cin abinci a ɗaki, amma sai a ce maka baka cin abinci. To wannan duk abubuwan da ka zo da shi za ka samu mabiya. Kuma yanzu haka akwai mutanen da suke faɗa da yarensu su annabawa ne, don baya zuwa ta nan, dan da yare suke faɗa, shi yasa ba ma ganewa. Akwai wanda suke cewa har yanzu annabawa ne, amma shi yasa Allah yake faɗa a Ƙur'ani, Shuja da ta ce ita annabiya ne, ko kuma Yahudawa da suka ce Maryam Qussi wanda ta bi akwatin Annabi Musa annabiya ne, Allah ya ce to annabawa ba mata.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko manzannin da suka gabata gabaninka ba Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam face rijalan mazaje ne, nuhi kuma muke musu wahayi, in ji Allah.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ka tambayi ma'abota sani in dai ba ku sani ba, ku tambaya, in ji Allah.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا.
In ku mutanen Qurayshawan Makka kuna shakka game da abin da muka saukar ma annabin mu, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna shakka game da Alqur'anin nan,
فأتوا بسورة من مثله.
Ku zo da wannan kwatankwacin wannan Alqur'ani kwatankwacin.
ودعوا شهداءكم.
Ku zo da masu shaida.
من دون الله إن كنتم
Sadiqin. Min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in maganan ku gaskiya ne cewa kuna ga Alqur'anin nan manzon Allah kago ta yayi, to ku faɗa. Kuma wata rana ma abu rashin abin da Qurayshawan nan suka yi, sai suka ce masa, to yanzu tunda ka ce kai Muhammadu ai annabawa suna zuwa da mu'jiza, yanzu ka zo ka ce mana Allah ya aiko ka, to abin da muke so da kai, ka ce wannan wata ya sauko.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Gaya musu wata ya tsage, an ji Allah. Iqtarabati, tashin alkiyama ya kusa, wan shaqqal qamar, wata ya tsage.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wa in yarau ayatan, in suka ga kullu ayatin, kowane irin aya, yuridu, sai su juya baya, wa yaqulu, sai su ce Annabi Muhammad wato yana musu sihiri, wato magic yake musu, sirrul taqayyul, akwai sirrul kumul, akwai sirrul rabbu, akwai sirrul muhabba. Saboda haka yana musu wato sihiri ne wanda mutanen Annabi Musa da aka jefa sanda, mutanen Annabi Musa da suka jefa igiyoyi a filin da za Annabi Musa za a yi ƙure Annabi Musa, su kibɗawan wanda Fir'auna ya ɗibo hayansu, mai Safwatut Tafasir na Aliyu Sabuni ya ce makafi, shugabansu shine makaho, su mutum ɗin mutane 70 ne da suka jefa igiyoyinsu, sai igiyoyin suka yi wato siru takayyil, shine wanda yake rikida sai ya zama kamar maciji. In ka akwai mutanen da in an maka wannan sirru takayyil, masu wasa shine zaka ga suna yin wannan wasa, ko kaga mutum ya ɗauko ƙusa, ƙaton ƙusa, ya fi tsawon bakin shi, ya fi tsawon fiskan shi, sai kaga ya tura a hancin shi. In ya tura a hancin shi kuma sai kaga kuma ya fito da ƙusan ta ƙeyansa. To wannan sirru takayyil ne, ina ba ta an gane sirru takayyil. Akwai wanda za su saka a hancinsu, wannan itace suke amfani da shi, ba komai ba ne. Amma wanda zai mutum zai tura ƙusa, ƙusa babban inci mai girma, sai kuma ya fito da ƙusan ta ƙeyan shi, to wannan sirru takayyil ne. Ko kuma mutum ya hau bayan jaki, in ya hau bayan jaki sai kaga yana bin bayan yana tafiya, sai aga kaman ya shiga ta duburan jaki ya fita ta bakin jaki, wannan sirru takayyil ne. Akwai kuma akwai mutanen da suke tuka igiya, in sun tuka igiyar rama, bakin igiya na rama, in sun tuka suka shafa mishi man zibak, in suka aje rana ya dake shi, kana kallo da idonka sai ka ga kawai maciji ya tashi. Bakin igiya ne na rama, sun yi wani kulumboton su dabaru, in sun shafa man zibak an tuka igiyan, sai kaga igiyan kawai yana motsi, kawai ya zama maciji, sai kaga kana jin tsoro. Waɗansu su aje a gona, waɗansu su aje a ɗakin su, waɗansu su aje a wani wuri da an ce kai mai maciji hankali, maciji, ai maciji ya shiga ɗakin ka ba za ka iya kwana a ɗakin ba, ko za ka iya? Maciji, maciji duk kuma aljanu sun fi rikida su zama macizai, suna jin daɗin su zama rikida su zama maciji, suna zama karnuka. Manzon Allah ya ce duk mata idan an kira sallar magariba, Allahu akbar, Allahu akbar, to maza ku ja 'ya'yanku, maza ku je ku ɓoye su, ku je ku ɓoye su a ɗaki. Man da basu ƙananan yaran nan kar ku bar su, saboda lokacin an sako aljannu gab da mangariba, an kukunce su a can can, an kukunce su, za su fito neman abinci. Wanda ya ci naman ƙashi ya jefar, in aljannun in musulmai ne, ƙashin nan ba nama a jiki ka jefar ba, da dare kawai in suka ɗauki nama, in suka ce bismillahi, sai nama ya dawo lugub a ciki, sai su ci. Sai manzon Allah ya ce kar ku katse kashi da kashin, saboda in sun ɗauka za su ce bismillahi, za su ji warin kashi a jiki, za su iya bin ka su je su maka illa. Ina fata an gane. Ruwa wanda yake guda, ruwa da yake tsaye, kar ku yi kashi, kar ku zo ku samu gindin bishiya mai duhuwan itace ku zo ku yi kashi. Duk wannan manzo Allah ya faɗa hadisai ne fa, duk hadisai ne.
Ko kuma ka zo ka samu tsakiyar hanya, wannan junction, wannan hanyar Busra, wannan hanyar Kufa, wannan hanyar Iran, wannan hanyar Iraki, tsakiyar hanya sai ka zo ka jibga kashi, ko kuma wato maraban hanya a zo a jibga kashi. Ba a yi ba ku ga masu tsafe-tsafe ba. Wata rana zaka zo ka ga in kana tafiyan kafa, zaka zo ka ga hanya an aje wata sabuwar ƙwarya, musamman in mata tana son aihuwa, an fi kaɗa mata ƙwaƙwalwa da haka. In kika je kika nema ta tsafi, sai kin haifa yaran aljanu kuma za su dinga zuwa da dare, ja mu calluwa, ja mu calluwa, ja mu calluwa. Allah ya maka albarka.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Wa in yarau, in suka ga kullu ayatin, kowane irin aya, yuridu, sai su juya baya.
ويقولوا سحر مستمر.
Sai su ce wannan sihiri ce kai wacce ake yi na rufe ido.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم.
Fakadzabu, sai suka karyata manzon Allah, ahwa'ahum. Idan mun je Makka ku tuna mini, in mun je umra zan nuna muku, zan muku geography, zan nuna muku dutsen da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je din, ya je ya aka yi wannan iqtarabati sa'atu din, zan nuna muku shi. Ko akwai gine-gine a wurin, amma zan muku shi a geography yadda suka yi. Ai sun yi rubutu, an yi akwai rubuce, yana rubuce abubuwan tarihi din. To zan nuna muku daidai wajen. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Kace wai me a Qur'ani, suratul Isra'i?
قل لئن اجتمعت الإنس والجن
Kace gaya musu in aljannu da mutane za su taru
على أن يأتوا بمثل هذا القرآن
don su zo da wannan kwatankwacin irin wannan alƙur'ani,
لا يأتون بمثله
ba za su iya zuwa da wannan alƙur'ani ba.
ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ko da shashi ga shashi za su taimaki juna, Allah ce ba za su iya ba.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن
Allah ya ce kowane irin misali mun buga ma mutane yadda za su gane wannan alƙur'anin daga Allah ne, dukkan misalai mun buga musu.
من كل مثل.
Min kulli masli, wato kowane irin misali.
فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Dukkan mutane wato sai suka ƙi, wato kafiran Makka, wato Qurayshawa, sai suka ƙi wannan misalan da Allah ya buga musu, sai suka ƙi, wato sai suka zama, wato sai suka doge suna kafirci.
وقالوا لن نؤمن لك
Sai suna cewa ba za su yi imani da Annabi Muhammad ba
حتى تفجر لنا من الأرض
yambu'a. Idan mutum ba zai yi imani ba, ko me ka mishi ba zai yi imani ba. Idan mata ka same ta wanda ba ta son gaskiya, to ba za ta yadda da gaskiya ba. Duk yadda za ka haska mata gaskiya, ba za ta yadda ba. Shi yasa ku yi addu'a Allah ya kare ku da mutane masu wato masu musu, masu gardamin musu. Ku yi addu'a Allah ya kare ku. Kuma mata, idan Allah ya baka mata, to matan nan ka yi treating ɗinta akan gaskiya, ka dinga gaya mata gaskiya. In ka gaya mata gaskiya, ka koya mata, ka dinga gaya mata gaskiya, ita ma ta yi gaskiya. Saboda haka ana son tsakanin mata da miji, inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna rajula la yasaddiqu hatta yaktubu inda Allahi sidiqan. Bawa ba zai gushe ba yana yin gaskiya sai Allah ya rubuta shi mai gaskiya. Saboda haka yin gaskiya, ku yi gaskiya. A Ramadana an ce kada mutum ya yi ƙarya. A Ramadana an ce mutum kada ya yi gulma. A Ramadana aka ce kada mutum ya dinga cin naman mutane. Nana Aisha ta ce, a'a, manzon Allah, wani irin rashin imani ne mutum zai zo ya kama naman ɗan adam ya yanka ya ci bayan mutumin ya mutu? Ya ce to ai shine in mutum baka so ka ci naman mutum, ka yanki namansa ka ci kana gasawa, gawa gawa ana kuka, wayo wayo gawa, dawa ne omayi da gawa ne ya mutu, wayo Allahu akbar, Allah ya ji kansa ya ga. Kuma ba ku san wani abu ba, duk gidan da aka yi mutuwa mala'iku za su sauko kwana 3. Idan suka sauko, idan kuna kukan nan, kalmomin da kuke faɗa za su ce wajaba, ya tabbata. In kuka ce wance mutum ya kirki, wayo wayo, Allah ya gafarta mata, ta yi kaza, ta yi kaza, sai su ce haka ne, sai su rubuta. In sun rubuta da shi ne za su tafi su ba da report, masu azaba za su zo su karɓa. Ina fata an gane. Ba kyau idan mutum in mace ta mutu, kar ku ɗauko aibunta, munanan aibunta, ku roƙa mata gafara, Allah ya yafe mata. Amma ku daina ɗauko aibunta.
Duk abin da ta yi na sharri kar ku nuna. In kuka yi haka ba ku kyautata mata ba, saboda Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne. Allah yana iya gafarta ma baiwarsa duk ta inda ya ga dama. Allah yana iya gafarta wa bawansa in dai yana sallah.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Suratul Hijri Allah ya ce nabbi ibadi, kai public announcement, kai yekuwa, ka gaya ma duniya, kai yekuwa gaba ɗaya, ka gaya ma duniya, ka ce ma duniya anni ni Ubangiji anal ghafuru, ni mai gafara ne, rahimun kuma ni mai jin kai ne. Allah yana gafara, in ya gafarta ma bawa babu wanda ya isa ya ce Allah bai gafarta ma.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
Allah ya ce kul ka gaya ma mutanen duniya duk laifin da suka yi, waye ya gaya muku cewa za ku ɗebe tsammani cewa Allah ba zai gafarta muku ba?
لا تقنطوا من رحمة الله.
Waye gaya muku cewa za ku ɗebe tsammani daga rahaman Allah, Allah ba zai muku gafara ba?
إن الله يغفر الذنوب
Jami'a. Inna Allah ya gafiru jami'a.
يغفر الذنوب جميعا.
Allah yana iya gafarta ma ɗan adam yadda ka san ya shiga ruwa ya fita, haka Allah zai gafarta mishi zunubansa in yayi taubatun nasuha.
إنه هو الغفور الرحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne kuma rahimun kuma mai jin gai.
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku wa'inda kuka yadda Allah Allah ne,
اجتنبوا كثيرا من الظن.
ku nisanci zace-zace na daga ƴan uwanku muminai.
إن بعد الظن إثم.
Lallai shashin zato wato zunubi ne in ji Allah.
ولا تجسسوا.
Ku daina binciken ƴan uwanku mata.
ولا يغتب بعضكم بعضا.
In kuka yi haka menene? Ayuhibbu.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه
Maita.
فكرهتموه.
To wannan yanzu waye ne na za ki iya daurewa? A ina ga sai an tsine miki. Police ma za su kama ki. An aje gawa, an mata wanka, an mata wanka ko sau uku. Ka san wankan gawan da ake yi, kai ɗan adam fa ba wani abu ba ne. Ba ku taɓa, don Allah ku bar irin 'yan mata masu rashin hankalin nan, ku ce musu in an yi mutuwan iyayensu ko wani 'yan uwansu, ku ce ku jawo su, ku ce su zo a yi wanka tare da su. Za ku gani abun mamaki, za ku ga abun mamaki. Duk gayun da muke fantama wannan, a shafa mai, a shafa cream, lotion, lotion, soft, soft, sabulu masu tsada. Wallahi abun mamaki, in aka zuba ruwa bakin nan yana na haka haka kawai sai dai ka ga ruwan yana tuma, yana warwara. Kuma ba ku san wani abun mamaki ba, idan ka zo mutuwa, idan da za ka sha abu a ɗore ka da awa 1 ko awa 2, ko madara ko kunu, wani haka kawai za ka ga wannan abun yake tumbuɗowa yake fitowa. Wani idan ya zo zai mutu, wata in za ta mutu sai ta yi zawayi fata-fata ta ɓata jikinta. Wani wata in ta zo za ta mutu sai ta yi fesa kashi, ɗakin duka wari zai yi. Wata in ta zo za ta mutu za ku ji ihu take yi, wallahi sai an kulle ƙofa. Wallahi wata kuma in za ta mutu wallahi za ku ganta idonta yadda kuka san bacci, ga kitson nan ƙila ta yi kitso ta yi lalle, wallahi sai ku ga tana smiling saboda aljanna za ta tafi, mijinta Allah ya yarda da ita, sai ka ga ta yi smiling ta yi haka kawai kamar tana bacci. Wallahi wata kuma in za ta mutu sai ta yi haka. Kai aka barka da wannan gawa ai dole ka gudu. Muguwa kenan. To mala'iku ne za ta yi musu hakan take zuwa haka, ta shiga babu imani, sun tattalla mata mari. Wallahi in irin waɗannan yan mata masu taurin kan nan in ba ku kai su irin wannan ba, wallahi duk wa'azin da za a ja musu da aya da hadisi ba za su ji tsoro ba. Ku bari in ƴan uwansu sun mutu ku ce ku zo mu yi wankan tare. Kaga gawa ana juya shi gawa, wallahi mutum ɗaya bai sai ya ɗaga shi ba. Sayyidina Ali su suka wanke Annabi Muhammad da Usamatu bin Zaidu da shauran 'yan babbansa ɗan 'ya'yan Abbas. Abin da nake so na cire muku a nan, idan har Annabi Muhammad za a mishi wanka, mu ma waye ba za a mishi wanka ba? Kuma idan har Annabi Muhammad Ya rasu ya ce mutuwa tana da ɗaci, tana da raɗaɗi, tana da zafi, tana da magagi. Wa inna mauta lafi sakara, mutuwa tana da ɗaci, tana da zafi. In har Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
za a ji zai faɗa mutuwa tana da wannan, mu kuma yaya? Bari kana ji ana ce maka wai mutuwa annabawa ne ya fi jin zafi. Kowane irin mutuwa akwai zafi. Kai bari da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mutum kamar a samu dabba da ranta sai a dinga mata ana fiɗa, ana ɓare fatanta. Kamar yanzu ki zauna yanzu hakan nan ba a miki injection ba, ba a miki allura wanda zai kashe wato pen zafi ba, sai kawai sai a tsaga jikinki, sai a dinga ɓare fatanki, a fara ɓare fatan hannu, a dawo ɓatan ƙafa, a dawo ɓatan jiki, fatan baya, fatan tumbi. Akwai zafi ko ba zafi? Ya ce to kaɗan ne daga cikin raɗaɗin mutuwa haka ɗan adam zai ji. Shi ya sa malakal mautu idan ya zo, in ya buga ƙugiyarsa, in ya buga ƙugiyarsa a ƙafanka, babban yatsan nan, in ya buga ƙugiyan sai a dinga tatso ran, ana koro ran, ana korowa ɗan adam, ana korowa. Shine wanda ya sani zai sani, wanda Allah ya nufe ta da kalimatu shahada sun za ta riƙa cewa, tana juya kanta ana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Su kishi duk sai kaji kishi, zafi, wahala, ba wanda ya isa. Wani kawai idan rahama ne zaka tafi da rahama, sai Allah maɗaukarki sai ya saka sai kai shiru, ba za ka iya cewa komai ba. Me kuka tanadar ma irin wannan rana wanda dole ne sai na mutu, dole sai kun mutu, ko ba za ku mutu ba?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
Eh?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Malamai suka ce wannan ayan guda ɗaya ne a cikin Alƙur'ani.
واتقوا الله.
Amma bari mu ga za mu ba mu wata 50,000 in ta kawo sak ayan ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Ko to ayan ƙwaya ɗaya ne a cikin Alƙur'ani. Tabbaya da ayan yayi a Ƙur'ani shi kaɗai ne, ba na biyunsa. Yace ba
يا أيها الذين آمنوا
ya ku waɗanda kuka yadda Allah Allah ne, ku ji tsoron ukuban Ubangiji, ku ji tsoron
اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Menene rai ta tanada makwanciyar kabari ga maranan mutuwan nan, me ta tanada?
واتقوا الله.
Wattaqullaha, ba za ku bi dokokin Allah ba?
إن الله خبير بما تعملون.
Kai bari in gaya muku wani assignment. Ina iPhone, ina masu gadara da iPhone? Wallahi waya na just, wallahi iPhone wallahi 16 nake riƙewa. In an zo ana wani bobo, ana wani falligali, ku je ku kalla ranan, ku kawo mini, ku ɗauko mini mutane guda, ku ɗauko mini mutum 50. Ai mu mutanen Najeriya mu miliyan 250 ne. Ku kawo mini mutum 50 suna mutuwa ga waya a hannunsu, suna riƙe da wayan iPhone ɗin, suna riƙe, mutum 50, zan ba ku miliyan 1, kuma zan ba da kujeran umra, sannan kuma zan ba da kyautan mota ƙiran Audi, zan ba da mota. Ba za a tafi da shi ba. To me kenan wasted? Ku kawo mutum 50 wanda gashi zai mutu yana riƙe, tana riƙe da wayan, wallahi wadanda tana gadara, tana gadara, ta riƙe wayan. Dukkan wallahi duk abin da muka ajan nan, wannan mulamulan kuɗin da muke gadara da shi, da wannan wayoyi da muke da shi masu muke fancy, muke gadara su kayan alatu wannan, kai bari ma ku gaya muku, idan tana jinyan za ta mutu, wannan gold da yake wuyanta za a cire mata ne. Wata ma in aka yi wasa kafin ana cire gold nan ana ajiyewa a gefe, wata sacewa za ta yi. In ba ƴan uwanta shaƙiƙai ba, kai wata ba kina faman mutuwa fa, kina farfalin bala'i fa, kina za ki mutu fa, wata kuma tana zuwa tana binciken akwatunan ina me za ta samu ta yi sata a gidan mutuwa, me za ta samu ta sata. Sai kawai sai an gama ana abuna ce to mun ga tana da gold, wa ya ɗauka a rasa, wa ta ɗauka, wayan ma akwai wanda za ta sule. A makabarta ma ana sata.
Ga kabarruka da yawa, kakanka, babanka, malaminka, mai mulki, sarki, waye, attajirai, ga suna a makabarta a kwance birjit, amma wallahi bai hana ɗan sani ya yi maka sata a cikin makabarta ba.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو.
Allah ya ce ilamu annamal hayatud dunya, ku sani fa rayuwar duniya ba wata aba ce ba, in ji Allah.
لعب ولهو.
Ai wargi ne kawai da wasa.
وزينة.
Da kuma wato ado, in ji Allah.
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال
wal aulad.
كمثل غيث أعجب الكفار.
Ɗaya a rama. Minti 2 muke da shi babu, bari mu ma ƙasa addu'a da Najeriya da kuma mutanenmu.
نعم.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya muku albarka matan aure.
Amin.
Zawarawa, Allah ya muku albarka.
Amin.
‘Yan mata, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya karɓi azuminku.
Amin.
Allah ya karɓi ruku'unku.
Amin.
Allah ya karɓi sallanku.
Amin.
Allah ya karɓi mu'amalanku da mazajenku.
Amin.
Allah ya karɓi ibadunku a cikin wannan mu da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Allah ya haɗa mu da daren Lailatul Qadari.
Amin.
Allah ya sa na ga daren Lailatul Qadari.
Amin.
Allah ya sa ku ga daren Lailatul Qadari.
Amin.
Allah ya sa mu ga daren Lailatul Qadari.
Amin.
Allah ya rahamce mu.
Amin.
Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya yafe mana kurakurenmu.
Amin.
Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi.
Amin.
Abinda muka yi na kuskure, ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, Allah ya zauna da Zamfara lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, Allah ya zauna da Kebbi State lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, ya zauna da Sokoto lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, Allah ya zaunar da Zamfara lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, Allah ya zaunar da Kaduna lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, ya zaunar da Kano lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, ya zaunar da Katsina lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, Allah ya zaunar da Maiduguri lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, ya zaunar da Yobe lafiya.
Amin.
Albarkacin wannan azumi, ya zaunar da ainihin Adamawa lafiya.
Amin.
Da ita lafiya, da sauran jihohin Najeriya, Allah ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Wa akiru da'awana.
آخر دعوانا.